A nan wajen Kuceri Allah ya ba mu nasarar kama shi kama haka. A yau za mu yi magana da shi domin mu tabbatar da cewa abun nan da muka kama da shi nasa ne ko kwa. Mun da yi magana da shi, mun tabbata da nashi ne. Ka me sunanka?
Sunana Isiya Umar.
Isiya Umar. Isiya Umar, wanne gari?
Kuceri.
Kuceri. A yau ɗin nan Isiya Umar ni civilian JTF wanda nake jihar Katsina, wanda nake Hunto Local Government, wanda nake ƙarƙashin komanda na State Alhaji Ahmad Sarki. Na buge ka?
A'a.
Na zage ka?
A'a.
Ko me za ka faɗi mun ka ji tsoron Allah? Meye muka kama ka da shi?
Wiwi ce da tablet.
Wiwi da tablet. Menene tablet ɗin?
Tramol.
Tramol. Ya za a yi ka nuna min tramol ɗin nan da tablet ɗin nan kamar yadda muka kama ka da shi kana safara su, domin ni ban san su ba. Ina wiwi ɗin? Wannan menene?
Wiwi ce.
Ita ce taba wiwi wacce ake haurowa da ita ko ake haurawa da ita waje. Scan kenan ko? To sai me?
Sai tablet.
Ina tablet ɗin? Wannan shine me?
Shine tablet.
Shine tablet. Ita wannan ƙwayar tablet da muka kama ka da ita, ita duk kudu abun nan ɗaya nawa take?
20,000.
20,000. Mun kama ka da guda nawa?
Ƙwara biyar ne shi tablet.
Daga tablet ita kuma ina wannan taba wiwi ɗin tana ina?
Ga ta nan ita guda 15 ce.
Guda 15. Mun kama ka da su. To alhamdulillah. Ina katin waya da muka kama ka da shi?
Shi magani.
Katin waya na me?
Na Zen.
Na Zen. Mun kama ka ɗauke da katin waya na Zen da taba wiwi da tablet ƙwaya. Ni civilian JTF wanda nake jihar Katsina, wanda nake Hunto Local Government, wanda nake ƙarƙashin komanda na State Alhaji Ahmad Sarki. Tsakaninka da Allah da na tambaye ka ɗin nan, ko me ka gaya mun tsakaninka da Allah?
Gaskiya ne insha Allah.
Eh?
Eh, ƙwarai da gaske.
Ka faɗi gaskiya?
Wannan shi.
Daga ina kake karɓo wannan, kake siyo wannan kayan, kake zuwa kana sayarwa a ina?
Daga Abuja.
Kake sayo shi?
Eh, daga Abuja nake siyowa.
Ina kake kaiwa kana sayarwa?
Ina kaiwa nan Gusau ne.
To cikin gari ko ƙauye?
A ba ƙauye bane da irin haka na, amma cikin gari ne.
Waye uban dabar da ke sayan kaya a hannunka?
Eh, akwai wani ana ce mai Lawal.
Eh?
Lawal.
Lawal ne?
Cikin gari yake.
Lawal ne uban dabar da ke sayan kaya a hannunka?
Eh.
Oke, shi kake sayar ma da ke cikin gari, shi kuma yake fitar ma bandit ɗin daji?
Eh, shi ina siyar mai daga cikin gari.
Oke, shi kuma ya ɗauka ya kai ma bandit daji.
Eh.
Wannan bawan Allah wanda ya tabbatar mana da cewa da ƙwaya ɗin nan da wiwi ɗin da muka kama su da su, akwai mai gidansa wanda yake da suna Lawal, wanda shi ne yake saida ma shi. In ya sayo daga Abuja zai zo shi kuma ya saida mai a cikin garin Gusau, shi kuma shi ne zai ɗauka ya kai ma bandit daji domin hankalinsu bata, domin hankalinsu ya bata, domin ta'addanci ya ƙaru. Wacce ladama kai a yau daga ka hannun civilian JTF?
Na yi matuƙar nadama, kuma ina fatan wannan ya zama shine na farko na ƙarshe. In Allah ya yarda daga yau na daina amfani da duk waɗannan abubuwan. In Allah ya yarda ba zan ƙara sai da su ba, alfarma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
To kai baka san cewa wannan abin da kuke saida musu shi ke kawo mana illa a Najeriya baki ɗaya ba, tunda shi idan sun sha nan ne hankalinsu yake bata domin su aikata mugun abu.
Gaskiya haka ne wannan.
Ne?
Haka ne tabbas.
To yanzu ka tara biliyan nawa da wannan kasuwar?
Gaskiya ban tara kuɗi ba sosai gaba ɗaya.
Baka tara?
Abin da na tara.
Ba abin da ka tara?
Eh.
Wannan ba eh?
Ba abin da na tara gaskiya.
To ka gani ya cutar da al'umma. Wannan bawan Allah wanda yake ya tabbatar da civilian JTF yana aikata wannan mugun abubuwan kuma ba tare da yana samun komai bai dai cutar da al'umma. Wanda civilian JTF za ta handalta shi ga hannun Dross wanda suke kusa da su domin ƙara bincike a kai abun, domin dai mai hakunci daidai da abin da ya aikata. Jama'a, assalamu alaikum.